Jama'a, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Al'ajabi Online TV. A yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ma mata don tunawa da su, wato a 8 ga watan Maris. Kuma haka zalika akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda su ma sukan fito su ma su nuna, su ƙara jaddada kuma su ƙara taya mata murna da wannan rana, tare da bayyana wasu irin ƙalubale da mata suke fuskanta da kuma irin ci gaba da mata suke fuskanta. Wasu ƙasashen ma sukan shirya biki ne, su gayyato maza, mata su haɗu a zauna a ci abinci, a yi raha da sauransu, don dai ƙara jaddada wannan rana. Hakan ya sa wannan tasha, wato Al'ajabi Online TV, ta tattauna da ɗaiɗaikun al'umma domin ji daga gare su irin waɗanda suke iya tunawa a wannan rana, musamman mata. Don haka sai ku biyo mu domin ji daga
Sunanki?
To, sunana Zainab Idris.
Kasancewa yau ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ma mata don tunawa da su, a matsayin ki na mace, wani irin farin ciki za ki nuna?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana, saboda a ko a haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna ma al'ummar duniya cewa mata suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da rawa, matuƙar rawar da suke takawa a cikin al'umma. A don haka sai ga ya dacewan ware musu rana ta musamman, saboda kusan mata su ne jigon al'umma gabaki ɗaya.
To, akwai wata wadda kike iya tunawa da ita a wannan rana?
Gaskiya har ga Allah babu wacce nake iya tunawa da ita a wannan rana face mahaifiyata, wanda Allah ya yi mata rasuwa shekara 2 da suka wuce. A yaushe idan ana irin wannan rana nukan tuna da irin gudunmuwar da ta bani da kuma rawar da ta taka a cikin rayuwata. A don haka nake tunawa da ita. Baya ga ita akwai wata founder ta wanda take bani support akan duk irin waɗannan al'amura da nake gudanarwa, wanda idan abu ya shige zan je in same ta, ba kowa bace sai Hajiya Fijir Umar Gwadabi. Ita ma wannan ina matuƙar tunawa da ita a cikin abubuwa da dama idan ina yi.
Kasancewar ki mace, kuma mun san cewa mata suna ɗaya daga cikin jinsi da suke fuskantar ƙalubale na yau da kullum, musamman zamantakewan aure a inda suke aiki da sauransu. Me kike iya cewa ga irin wannan ƙalubalen da mata suke fuskanta?
Eh to, kaga irin waɗannan ƙalubale, akwai ƙalubale daban-daban da mata suke fuskanta. Bari mu fara kamar daga gidajen aure. Akwai namijin da shi a ba waje zai auri mace, to idan ya aure ta, sakamakon abin da take expecting idan ta shigo cikin gida sai ta ga ba haka ba. Kuma suna auro mata ne su maishe su tamkar bayi, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Mace abokiyar rayuwa ne, ka ɗauko ta ka kawo ta, dole ku haɗu, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ku taimaki juna, a gudu tare a kuma tsira tare. A kuma ɓarayin wurin aiki, wasu akwai mummunan fahimta. Wani maybe ta iya yiwuwa shi fahimtar da ya miki ke a ta nata ita ba haka ba ne. To dole ya kamata a ce idan har mu'amala ya haɗa ka da mace, ko matarka ce ko budurwa ce ko ma'aikaciya ne ka take ƙarƙashin ka, ya kamata ka zauna, yana da matuƙar muhimmanci ka zauna ka fahimce ta, ta fahimce ka. Idan har ana samun irin wannan, ana fahimtar juna, za ga duk wasu matsaloli da ake samu, in Allah ya so ya yarda, za ta kau, ba a cika ba za a same su ba.
To, ga mata da suke fuskantar irin wannan ƙalubale musamman da kika yi bayani, wani irin shawara kike iya badawa ta hanyoyin da ake iya bi wurin magance irin waɗannan matsaloli, musamman ga mata?
Eh to, musamman ka san akwai ƙalubale da yanzu sakar mutuwan aure ya yi yawa. Za a ga mata ƙanana su da an yi aure wata 1, wata 2, ka ji an ce aure ya riga ya mutu. To ina ga kira ga iyayenmu mata da mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi shi domin Allah, kuma mu ɗaura 'ya'yanmu akan mizani na gaskiya domin mu gudu tare. Babu wanda zai so a ce yayi aure yau ya rabu da matan shi ko kuma yau ta rabu da mijinta. A don haka, don Allah don Annabi, ina ba ma iyayen mata, daga sirkai zuwa mu iyayen da za a auro mata a hannunmu da kuma waɗanda aka auro mata za su zauna a gidajensu, don Allah don Annabi mu ji tsoron Allah. Duk wanda aka kawo maka, mu ɗauke su 'ya'yan da kaman 'ya'yan da muka haifa ne a cikinmu. A don haka za ka ga tunda ba lale ba ne, ba lale ka Ka rayu da 'ya'yanka ba, za ka iya mutuwa, wata ce za ta rayu da ita. To idan har wannan wanda suka rayu da 'ya'yan naka kayi musu riko mai kyau, ka kyautata alaƙanka tsakaninka da su, to su ma in Allah da za su duba maka. Ko da a ce ba su duba ba, Allah zai kawo wanda za ta duba maka bayan ka. Ina ba mu ƴan uwanmu shawara da mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi shi, mu yi shi tsakaninmu da Allah, don Allah da za mu ga komai ya tafi mana a daidai.
To muna godiya, Zainab, da kika ba mu lokacin ki don tattauna da ke a wannan rana ta mata ta duniya.
To ni ma na
To dan saurayi, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Kyari Dauda.
To a Kyari, yau ita ce rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ma mata don tunawa da su. A kai a ɓangaren ka, wa kake iya tunawa a wannan rana?
To a matsayina na saurayi ba a rasa shi da 'yan mata, saboda haka ana tunawa da abubuwa da yawa, musamman iyaye mata wanda su ne suka haife mu, ta dalilin su muka zo duniya, sannan kuma abokai, 'yan uwa da dai sauransu.
To bancin uwaye, babu wasu da ake iya tunawa da su, ko irin masoyiya, kasancewar ka ce kai saurayi, kuma an san duk saurayi ai ba zai rasa inda wata ba wadda yake da tsari a kanta.
Eh to, haka ne gaskiya. Ina da tsari akan mace guda ɗaya wanda ina fatan zai kai mu ga aure insha Allah.
To za mu so mu ji wace ce ita wannan, sunanta, yadda aka haɗu da alaƙa da take a yanzu.
Ka bani dariya. Sunan wacce nake da kyakkyawar fahimta da ita sunanta Asma'u Yusuf Sharif, kuma zan iya ce ma na haɗu da ita lokacin da ban ma santa ba, tun ina jin labarin ta na zo na santa ta dalilin ƴan uwanta, kuma su ma mata ne. Har dai abun ya zo ya yi ƙarfi sosai. Kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan fahimta sosai fiye da yadda ba a tunani.
To me fatan ka a kanta?
Fata guda ɗaya ne, kuma duka masoyi shi ne fatan shi, wato fatan aure kenan.
Kasancewar wannan rana ita ce rana ta mata, kuma akwai ƙalubale da mata suke fuskanta, a matsayin ka kai a na saurayi, ya kake kallon irin ƙalubalen da mata suke fuskanta?
To mata suna fuskantar ƙalubale da yawa wanda zan iya cewa wasu su suke jawo ma kansu. Zan yi magana saboda zai iya zama jan hankali ga 'yan mata da kuma zaurawan da suke rayuwa a wannan duniya. Dalilin da yasa na ce su suke jawo ma kansu shine wasu matan da yawa suna da kwaɗayi: na ga wance ta yi kaza, dole ina so, na ga ƙawata wacce ta sayi kaza, dole ni ma zan siya, saurayin ƙawata wane ya yi mata kaza, ni ma dole saurayina ya mun, wanda hakan yana jawo musu naƙasu, sannan yana jawo musu, zan iya cewa, halaka, saboda wannan burin yana jawo suna faɗawa abubuwa da yawa, musamman za ga an ce an ma mace fyaɗe ko kuma namiji ya yaudare ta ya mata abin da bai kamata ba. Duk mata su suke jawowa, sannan kuma da yanayin kalamansu da kayayyakin da suke sawa. So ina kira ga mata da su duba yanayin rayuwansu wanda suke yi a gida da kuma wanda suke yi a waje, shin ya cancanta su gyara ko kuma za su ci gaba da yin shi a haka? Amma shawarce shine su gyara.
To muna godiya da ka ba mu lokacinka muka tattauna da kai a wannan rana ta mata.
Na gode sosai.
Za mu so mu ji sunanka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. A sunana Hussein Ismail.
To a Hussein Ismail, wannan rana ta 8 ga watan Maris ita ce rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don tunawa da mata. Kai a ɓangaren ka, da wa kake iya tunawa a wannan rana?
Kai, subhanallah. To gaskiya zan iya tuna mutane da yawa, amma bari in ɗauki waɗanda suka fi komai muhimmanci a gurina. Ina tuna mahaifiyata da kuma matata da ta rasu, da kuma masoyiyata ta yanzu wadda nake sa ran insha Allahu za ta zama ita ce jigon rayuwata. Abin da yasa nake tunawa, na farko dai mahaifiyata ita ce sanadiyar zuwa na duniyan nan. Sannan ita kuma wadda na kaji na faɗa na ce matata da ta rasu, duk wata soyayya da zan nuna ma wata ƴa mace yanzu, Ita ce jagora, ita ta sa ni a hanya, kuma har kwanan gobe idan zan kai goshi na ƙasa da iyayena da suka rasu da ita, ina masu addu'a.
To, ita wadda kake magana, za mu so mu ji haɗuwar ku, ya kuka haɗu, a ina take da kuma sunanta.
Tabdija. To, a gaskiya haɗuwanmu da ita labari ne mai tsawo, kuma na san idan muka ci gaba zan cika maka wannan shirin naka faɗa, amma dai bari in ɗan yi summarizing, in ɗan yi takaita kaɗan daga ciki. Ita wannan wadda muka haɗu da ita, babban alfaharin da nake da ita kuma nake jin daɗi a wannan lokacin, wato tana da sunan matata wadda ta rasu, kuma duk kusan ɗabi'unta, ɗabi'un matan nawa, kusan ita ma tana da shi. Kuma sannan ita wannan yarinyar 'yan Najeriya ce, amma tana da nisa. A ita dai mazauniyar haifaffiyar Mambila ne, kuma sanadiyan aikin jarida ne, tunda ni ma'aikacin gidan jarida ne, ta sanadiyan aikin jarida ne muka haɗu da ita.
To, ka yi wani bayani cewa halayenta da ita wacce mata wadda ta rasu, Allah ya kanta, ka ce halayen su ɗaya ne. Sai muka ga cewa ya aka yi ka fahimci cewa ɗaya ne, kasancewar ba ma kai ga yin auren ba?
Alhamdulillah, masu iya magana suna cewa labarin zuciya tambayi fuska. A kasancewa ta a matsayina na wadda na taɓa yin aure kuma da ɗan shekaru, ba yaro ba ne ni, duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutum kana iya gane idan yana da wasu halaye na kirki a fuskar shi da kuma yanayin shi. A yanda muka yi communicating da ita, nake tattaunawa da ita, kuma a yadda muka zauna da ita, na iya gane cewar tana da wasu halaye da wasu ɗabi'u irin na waccan. Sai ina ganin kawai kamar Allah ne kawai ya sa waccan wanda ta rasu ta dawo. Wannan shine garanti na.
To, me fatanka a kanta?
Taɓi. To, ai ban da wani fata yanzu, sai dai kawai in ga yau gashi ni da ita mun tsinci kanmu cikin ma'aurata, kuma muna cin amarci, kuma ina fatan wannan auren da za mu yi ya zama abun alfahari a bakin duniya gaba ɗaya.
Kasancewa baka da wata masoyiya yanzu sai ita, wani irin shawara za ka ba da ga waɗanda su ma suke da irin wannan, kasancewar wannan rana ce ta mata?
To, gaskiya yi mun tambayan a dunkule, tambaya ɗaya ce, amma zan ɗan warware ta. Shawara ne na farko da nake so in ba masoya, su ba soyayya muhimmanci. Wallahi soyayya tana da muhimmanci. Allah da halicce mu, za mu roƙe shi ya biya mana buƙata ba don kuma ba, don yana son mu. Kuma abubuwan nan da ya gina mana, jiki, kafa, hanci, ido, komai, don yana son mu ne. Kuma mutane na so su gane mace tana da muhimmanci, mace tana da daraja, mace ana son ka martaba ta, kuma mace wata halitta ce ta Ubangiji. Mata, mutane suna mantawa ne, mata su ne suke tafiyar da cikin gida. Idan ka auri mace, idan baka bata kulawa ba, baka bata darajar da Allah bata ba, ba za ka taba ganin daidai ba. Allah ma ba zai taimake ka ba. Amma idan ka auri mace, ko soyayya kake yi, ka bata muhimmanci. In ta yi kuskure, ka gane da ita cikin ruwan sanyi, ba wai da faɗa ba. Idan kuma a gidanka take, duk abin da ka san ya zama wajibi, haƙƙinta ne wanda Allah ya ce ka bata, ka bata. Wai wasu suna ɗaukan wai mata kamar bayi ne. Wallahi mata ba bayi ba ne. Mata mutane ne wanda Allah ya halicce su, suna da 'yanci, kai ma kana da 'yanci. Amma yadda na fahimci ma kuma kai, akwai ma aya ta musamman wadda aka sauke ta akan mata. Dan misali, da mace namiji suka je neman wata gudunmuwa, wadda aka fi so ka kyautata muwa mace tare zuwa shi ne, saboda su mata suna da rauni. Idan ka kyautata musu, ka daƙile musu wani yunkuri na zuciyarsu. But amma in ka bar mace tana neman abu ba kai mata ba, to zuciyarta fa idan ya canja, tana da wahalar control.
To, muna godiya da ka ba mu lokacinka muka tattauna da kai don tunawa da wannan rana.